Sanato Muntari Dandutse ya gabatar da motion a Majalisar Dattawa kan matsalar tsaro da ta addabi yankin da yake wakilta na shiyyar Funtua. Bayanin Sanata Muktar Muhammad Dandutse ya ce, "Shugaban Majalisar Dattawa, wannan motion da zan gabatar a gabanka yana da matuƙar muhimmanci sosai, domin a yanzu a shiyyar da nake wakilta na Funtua Zone yana cikin wani hali na matsalar tsaro da ya addabe mu na zuwan ɓarayin daji suna kashe mutane babu gaira babu dalili. Ko a satin da ya wuce ɓarayin daji sun kashe mutane sama da 122 a nan shiyyarmu ta Funtua wadda nake wakilta, wanda kuma a yanzu haka wato ɓarayin dajin na ci gaba da kai hare-hare a wasu yankunan," kamar yadda Dandutse yake bayani, inda yake gabatar da cewa ko a kwanaki can baya wato ɓarayin daji sun kai hari a Faskari da Ɗandume da Sabuwa da Ƙanƙara da Malumfashi da ma Bakori.
In less than one week in my senatorial district last week, this bandit and criminal element and terrorists, they killed 122 people in Faskari, Bakori, Malumfashi, and Kankara local government, which is my senatorial district.
Sanato Muntari Dandutse ya ƙara da cewa mun samu bayanin cewa an samu wato ɓarayin daji sun shiga cikin garin 'Yankara da Sheme da safe, wanda kuma a wannan rana abin da ya faru ya faru ne a ranar 27 ga watan Mai wato na shekarar 2024, kamar yadda Sanato Muntari Dandutse yake bayani. Ya ce shugaban majalisa, a saboda haka shugaban majalisar dattawa, ka sani wannan motion da na kawo maka ba na jira ba ne ba kuma na wasa ba ne, ya kamata a haɗa kwamiti na gaggawa domin magance wannan matsalar da ta addabi yankin da nake wakilta, kuma 'yan bijilanti su ma suna da irin gudunmuwar da suke badawa a lokacin da ɓarayin dajin nan suka shigo yankunanmu. Muntari Dandutse ya ci gaba da nuna ɓacin ran shi musamman ma akan abin da yake faruwa musamman akan yankin da yake wakilta, inda yake nuna rashin jin daɗinsa da yadda wato ɓarayin daji suke cin karensu babu babbaka ba tare da ɗaukar wani mataki da ake ganin cewa ya kamata ko ya dace ba.
Of May, between Sheme and Yankara in Faskari local government along Sokoto Road, the armed bandit in the early morning hours ambushed a newly acquired armed personnel with rocket launcher and they destroyed that very armored personnel carrier. The escalating violence and banditry in Katsina and in the northern region pose a significant security threat, impact in all facets of development. Mr. President, unless we are honest and committed, and we should have a political will to deal with these criminal elements because they are not above the law. As a matter of fact, this criminal element, if there is a coordinated and concerted effort by the security agencies and in collaboration with the state governors and the local vigilante, I believe it will be a thing of the past. But there is no synergy in actual sense between all the security agencies. There is no synergy, no cooperation, no collaboration. Whatever they will meet in the security meetings, they will go and do a different thing. And that is why these criminals have even informant among some of them. So as a matter of fact, Mr. President, we need to do more because we want to make a sustainable development for this country. And one of the key problems also on these mining issues that have been discussed, most of these areas, they have gold mine, and they are supported by most of the criminal elements. Some of them even are foreigners. And no government effort being made since the revocation of the license. There is no legal framework, as my colleague said, to deal with that situation, which is very important to the economic development of Nigeria. We want to sincerely thank the effort of Mr. President because he's doing his best To ensure peace and security of this country. Because this country is blessed, we have all the basic raw materials needed for development. So we have to put all the mechanism and make sure that we should not put politics or any tribe or any religious issue is something that because we have no other country than Nigeria. If you go to Funtua alone, 30% of them are from different parts of this country. Mr. President, it is very important we should deal with this issue in a very holistic and more reasonable approach so that we can deal with this criminal element.
Thank you, thank you.
Thank you, Mr. President.
Thank you very much, Senator Dandutse. Former leader, Senator Yahaya Abdullahi,